Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, Rarara da Naziru Sarkin Waƙa, Allah ya tsine muku albarka. A karon farko wani daga cikin jarumin Kannywood ya fito ya tona asirin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ya kamata a ce ka tsaya ka kalli wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji wasu abubuwa masu mahimmanci da wannan jarumin ya bayyana, wato kuma Ibrahim Sinana, inda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da abin da yake tsakanin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa. Inda yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku wannan cikakken rahoto da kuma wannan cikakken bidiyon domin ku saurara ku ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, a karon farko jarumi Ibrahim Sinana ya fito ya yi wata magana mai ɗaukar hankali dangane da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa, wanda a yanzu haka wannan bidiyo idan ka tsaya ka saurara za ka ji wasu abubuwa da yawa masu mahimmanci wanda ya kamata a ce ka sani amma ba ka sani ba. Inda a yanzu haka mai sauraro za ka ji wata alaƙa da take tsakanin Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa da kuma irin abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo ka tsaya ka saurara, domin za ka ji abin da Ibrahim Sinana ya bayyana dangane da Rarara da kuma Naziru. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da warhaka, mai magana naku Ibrahim Sinana har kullum. A Rarara, Naziru Sarkin Waƙa, ku ji tsoron Allah. Rarara, Naziru Sarkin Waƙa, ku ji tsoron Allah. Rarara, Naziru Sarkin Waƙa, ku ji tsoron Allah. Wannan saƙo da zan isa muku, na san zai wa wasu daɗi, wasu kuma ba zai musu daɗi ba. Ba ma kamar magoya bayan ku, wanda in muka faɗi magana suke juya ta da wata manufa, suna gani kamar hasada ce ko makamancin haka. To mu ba hasada muke ba, kullum muna tsaye a inda Allah ya ajiye mu. Ba wanda za mu yi wa hasada, saboda mu muka yi ma hasada ma, to me zai tsinana mana? Da ma in mun yi hasada ce abin da kuke da shi za a ba mu, to sai mu ce za mu yi da hujja. To akan me za mu yi hasada? Gaskiya ce za mu faɗa, daidai abin da muka fahimta, muka fuskanta, abin da yake ƙwaƙwalwarmu, abin da muka ga hankalinmu ya kawo, za mu faɗa. Wallahi tallahi, wannan abubuwan da kuke yi a wannan makafa ta sada zumunta, wallahi fariya ce. Wallahi billahi lazi fariya ce. Magoya bayan ku suna tanzura ku, sufotin wannan da sufotin wannan suna fitowa, motar wane ta bas, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma duk cikin saboda ba ma saboda mu ba musifar da take faruwa a cikin ɓangarori na arewacin Najeriya mu ba ta shafan mu, yasa kaga ba mu damu da irin wannan maganganun ba, sai dai irin wannan shirme da soki burutsu. Yau kuma ai fita an tashi da satin nan, an tashi da wani ibtila, wani musifa kawai akan mota. Yanzu ake challenging motar Rarara, wacce ce tafi tsada da motar Sarkin Waƙa.
Wallahi wannan fariya kuke wa Allah. Wallahi ko kafara ba zan ba, wannan fariya kuke wa Allah. Wannan ya fito ya ce ya sa miliyan 500 ya sai mota, wannan ya sa miliyan 400 ya sai mota. To menene ribar amfanin irin wannan maganganun? In ma miliyan 1000 ka sa ka sai mota, motar nan fa ba tashi take ba, a ƙasa take, kuma a Najeriya kake. At any moment Allah zai iya jarrabar ka da hatsari ko fashewar taya. Ka gaya mun duk tsadar motar ka za ta, in abin ya zo akwai wanda ya sai hana? Ku ringa yin abu fi sabilillahi. Mu duk irin wannan maganganu ba shi ba ne a ranmu, ba shi muke buƙatar ji ba. Kuna da murya, babban murya wanda duniya za ta saurare ku. Ku duba irin matsalolin da arewacin Najeriya suke ciki. Nan da nan, nan da nan in zaka je gaban ka na faɗuwa, fargaba kake yi. Amma saboda tsabagen rashin tunani da rashin hankali da ƙuruciya, ku fito kuna irin wa magoya bayan ku suna tanzara ku akan irin wannan. To mene ka ina ni ban ma san me zan ce ba. To menene amfanin motar wani da motar wani ta fi tsada? Me tunanin ku a irin wannan tunanin? Yanzu irin abubuwan da 'yan Amerika suke yi, 'yan Yahudawan Amerika suke yi, ku musulmai kun ɗauko shi yanzu kun kawo shi cikin ku. Ta ƙarfi da yaji da Rarara da Naziru an haddasa gaba ta ƙarfi da yaji, kuma wallahi ba yin kanku ba ne, magoya bayan ku ne suka ƙirƙiri.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan jarumin Kannywood ɗin wato Ibrahim Sinana ya fito ya bayyana wasu al'amura masu mahimmanci dangane da Rarara da kuma Naziru Sarkin Waƙa, wanda mutane da yawa a yanzu haka su ma sun fito suna da tofa albarkacin bakin su dangane da wannan lamari. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan lamarin da yake faruwa a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da haka. Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo mai sauraro dangane da wannan rahoto da ka saurara. Shin kana ganin cewa Rarara ne ya fi gaskiya ko kuma Naziru Sarkin Waƙa ne ya fi gaskiya a cikin wannan lamarin? Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.